الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu bibiyanmu a daidai wannan lokaci a shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In Allah yadda ya za mu yi darasi na 115, kuma mun shiga bayani akan maddul allazim alharfi. Mun yi darasi na ɗaya a cikin wannan madda ta allazim alharfi. Muna iya cewa almaddul lazimul harafi a dunkulenta kenan. Almaddul lazimul harafi in an kira ta duka a dunkule, muna iya cewa huwa almaddu wallin والسكون، هو المد واللين والسكون في نفس الحرف. Idan mutum ya taƙaita a haka ma ya samu ta'arifi na waton almaddul lazimul harafi, ma'ana jumlatan kenan. Huwa almaddu wallin was-sukun fi nafsil harf. Watan kayi takaitaccen ta'arifi a wuri guda, amma da na ce ta'arifi shamili saboda za ka samu nan gaba almaddul lazim alharafi almusakkal, za ka samu almaddul lazim alharafi almukhaffaf, za ka samu almaddul lazim alharafi shabihun bil musakkal. To wannan shine ka samu madda dalin da ɗauri gaba ɗaya zama a nafsul harf, amma kuma ana mata madda bi sitti harakat. Wannan shine ta'arifin da wasu malamai suka bayar ala taksir. Almaddul lazimul harfi, kaman yanda na faɗa, wa hiya tanqasimu ila thalathati aqsam. Wannan shine abun da yafi. Qala ba'd ulama tanqasimu ila qismain, wa qala ba'dhum tanqasimu ila thalathati aqsam. A wasu na cewa kashi biyu ne, shine almaddul lazimul harfi mukhaffaf, almaddul lazimul harfi musakkal. Amma akwai shabihun bil musakkal wanda in Allah yadda zamu ji shi a cikin karatu. Ita almaddul lazimul harafi akwai abun da ake so mutane su gane. A jumlace harufanta duka shine wannan. Nassun hakimun qat'an lahu sirrun. Nassun hakimun qat'an lahu sirrun. Wannan shine harafin maddul lazimul harafi kafa ko amma. Kaman yadda muka kawo wancan ta'arifi gamammen ta'arifi, to wa'annan harufan su kuma gamammen harafi ne. Nassun hakimun qat'an lahu sirr. To idan aka samu wa'annan harufa, ita maddul lazim ana samun maddul lazim ne a wurare guda 29 a cikin Alkur'ani. Ma'ana surori guda 29 a nan ne ake samun almaddul lazimul harafi min awwal suratul Baqara wa tantahi bi suratul Qalam. A farko yanda ake samu shine suratul Baqara, amma yana karewa a suratul Qalam. Wa'annan in ka lissafa su zaka ga guda 29. Amma idan akwai maimaici, idan da maimaici, to ya zama wurare guda 14 daidai da maimaici. Amma idan ba maimaici, Wato in ba maimaici wurare 14, da maimaici wurare guda 29 ake samu a cikin Alkur'ani. Kuma ita almaddul lazimul harafi, kamar yadda muka faɗa, ana samun su a wayannan wurare guda 29, amma ba maimaici guda 14. Kuma su ne harufan da ake ce musu huruful muqatta'a, ko a ce musu ahrufun nuraniya, ko a ce al-huruf allati tujadu fi fawatihi suwar. Wayannan duk haka ake gaya musu. Na'am, to za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mu kasa su. Idan mun tashi almaddul lazimul harafi, za mu kasa ta kashi biyar. Za mu kasa almaddul lazimul harafi kashi biyar. Tayyib, na ɗaya sai mu ce ma la tumaddu asalan, ma la tumaddu mutlaqan. Mun ga dama mu ce mutlaqan da ma la tumaddu mutlaqan. Na farko shine ma la tumaddu mutlaqan, wannan kwata-kwata babu madda ko ta ina. Su ne al-alifat. Wa'annan ana ce su ne al-alifat, wa'annan ba a musu madda. Gane ko? Alif na alif lam mim, alif lam ra da sauran wa'annan, in dai wannan alif to babu madda. Dan haka ba dama ka ce alif la, alif lam mim. To alif ma fihi mad mutlaqan, ba a madda. Na biyu shine ma yumaddu maddan tabi'iyan, ma yumaddu maddan tabi'iyan wa tusamma maddu alifat. Na biyu shine wanda ana masa madda amma maddu tabi'i, wa yusamma maddu alifatin, ana ce masa maddu alifat. Wannan su kuma su ne ake musu maddu tabi'i kawai. Misali ha na ha mim ta ha wa ma ila zalika, yumaddu maddan tabi'iyan, ana musu madda amma maddu tabi'i. Na uku, dalilin da ba he mun tsaya mun karanta filla filla ba saboda za mu zo babin karanta wannan musamman. Na uku, ma yumaddu maddan laziman, ma yumaddu maddan laziman amma bi miqdari harakataini, bi miqdari harakataini, amma inda wasliha bima ba'daha. Wannan ma yumaddu maddan laziman, za a mata madda lazima, amma kuma lazima din ja biyu. Ta ina za a masa ja biyu? In an hada shi da abun da ke bayansa. Misali, Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Wannan haka za a karanta. To amma akwai wacce guda ɗaya in na hada ta da abun da ke bayan ta zan mata maddul laziman, kuma ya halatta mata harakatani, amma in na hada alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, alif lam mim Allah. Idan na yi misali, to zan iya yin madda biyu ne, amma ta zama maddul lazim a nan, amma bi miqdari harakatain. To mun kawo karatu kuma lokacinmu ya riga yayi. In Allah da za mu yi matsaya a nan, a darasinmu na gaba insha Allah ta'ala za mu zo mu ɗora bayani akan almaddul lazimu alharfi. Sallallahu wa baraka ala hadha nabi.